Siyasa a matsayin mu na masu goyon baya. Amma inda muke kuskure a siyasar mu shine galibi wanda suke shugabanni suna kallon set ɗin da suka goyi bayan su suka yaƙin neman zaɓe tare. Ko mutum ya cancanta ko bai cancanta ba, za a ba shi mukami ba don gobe dan yana tare da ku. Ko mun cancantar mutum in yana gwamnatin baya ko bai cancanta ba. Wannan haka ake tun daga sama har ƙasa, tun daga karamar hukuma har federal government haka ake. A yau idan za a yi canjin shugaban kasa, sai ya canza dukkan ministoci, dukkan famsec sai ya canza su. Ko da a cikin su akwai wanda ya fi imanin kuma sai an canza shi, saboda wannan ya tafi ne gwamnatin baya ce, tilka ummatun qad khalat, shi babu ruwan shi da ita. Ba haka ba ne ba? To shi ko abin da ya kamata a kalla, waye cancanta. A akwai wanda ya goyi bayan ka, ya yi mutum ka, amma bai cancanta ba, sai ka ba shi haƙuri. Ba a ba shi kyauta ko a masa wani abin daban, amma ba za a ɗora cikin amanar jama'a ba, ba za a ɗora cikin dukiyar jama'a ba, sai yana da iya riƙon amana. Akwai wanda bai goyi bayan ka ba, amma zai iya riƙe wannan amana, shi kenan sai a kawo shi. Kai ma da ka goyi baya, ka zo ka goyi baya, amma ai ba ka goyi baya ba ne ba da a baka kujerar maka ko bara ko da a baka fuloti ko da a baka abin nan, ka goyi baya dan a samu canji a jiha gaba ɗaya. Me yasa miyar da za ka ɗora a gidanka ta fi maka muhimmanci saboda abin da ya shafi makomar al'ummar jihar ka gaba ɗaya? Rigar da za ka sa ta fi muhimmanci sama da ka zaɓo wanda kake ganin zai kawo gyara ta fuskar ɓangarorin rayuwa daban-daban. Wato duka mu sai mun koyi siyasa da shugabanni da waɗanda ake shugabanta. Duka waɗannan kisoshi amfanin karanta su don ɗaukan darasi, ba don more jin labari. Dan a